Abin mamaki, rijiyar nan da sai an samu ƙattai masu ƙarfi sun taru sannan ake buɗewa, wani mutum shi kaɗai ya ɗaga dutsen nan ya ajiye, kuma shi ya shayar mana dabbobin mu ruwa. A fasa kai ta nufo kan Annabi Musa, ya sheka da gudu. Sai Allah ya ce, "Khuzha wala takhaf," kama ta, ba za ta, kar ka ji tsoro. Annabi Musa ai gaskiya sadauki ne kuma jarumi ne. Yanzu Salisu Salinga, kai aka ce ka je kama, za ka kama ta? Oh, to haka ne. Cap, sai Annabi Musa ya kama ta. Da ya kama ta, sai ta koma sanda. Allah ya ce, "Sana'udu hasiratul ula," za mu maida ta ainihin sandanta. Kama ta, sai ta koma sanda. Sai aka ce mai, to wannan aya ne, ka je ku Fir'auna, ka ce ma Fir'auna shi ba Allah ba ne. Allah shi ne Allah da ya halicci kowa da komai da shi kanshi. Aka ce kuma ka sa hannunka a ƙarƙashin hamatanka, za ka fitar da yana da haske. Duk wani abin lantarki mai haske ne yanzu bai kai shi haske ba. In ka je ka yi masa saitin idon shi, ka yi haka saboda tsabin haske. Wannan ayoyi ne muka ba shi. Allah ya san za a zo a yi debate. To shi ne fa daga baya, bayan Annabi Musa ya kama hanya ya tafi, sai ya ce ma Allah, "Wa akhuna Harun yusaddiqni," Allah ka haɗa ni da ɗan uwana Harun ya rinka gasganta ni abin da nake cewa. To shine Allah ya haɗa shi da Annabi Haruna. Aka ce masa, amma idan kun je gurin Fir'auna, fa qula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkar aw yakhsha. Ku gaya mai magana mai taushi, yana iya yiwuwa ya yi tunani ko ya ji tsoron Allah. Ka san mai mulki ba ka zuwa ka embarrassing, ka nuna kai wani ne, to sai walakanta mutum. To shi ne da ya je, lokacin da Annabi Musa ya shiga cikin Egypt, Masar, Annabi Musa dama gabjeje ne, dogo ne, kuma yana da kauri, kuma dogo ne, ya fi ka abba, yana da giant ne, sannan yana da gashi, yana da saje, yana da gemu, yana da saje. Da ya je ya kwankwasa gidan Fir'auna, ya je Fir'auna ma da ya fito bai gane shi ba. To ashe lokacin da Annabi Musa ya hijira shekara 10 baya Masar, ashe lokacin wancan da ya rene shi nan ya mutu tani. Sai iske wanda ke kan karagar mulki, magajin gari da ake ce mai Mumiya, magajin gari shine yanzu Fir'auna, shi yake kan karagar mulki. To shine da ya je, Annabi Musa ya je masa, ya ce masa, Allah ne ya aiko ni in gaya muku abubuwan da kuke ba gaskiya ba ne. Allah shine Allah wanda ya halicce mu halicce ku. Qala fa ma balul qurun ula. Sai Fir'auna ɗin Mumiya ya ce mai, to ba mu labarin zamanin farko. Qala ilmuha inda rabbi. Annabi Musa ya ce sanin wannan yana gurin Allah. To daga nan ne sai Annabi Musa ya nuna masa wannan haske. Hasken nan ya so ya kashe masa idanu, ya kama lalube-lalube. Daga baya dai sannan ganin shi ya dawo. Sannan Annabi Musa ya yi bismillah, ya sake masa wannan sanda, sai ta koma maciji, ta je ta fasa kai a gaban Fir'auna din, har ya zabura. Masana tarihi sun ce har ya zabura ya kamar zai tashi. A fada ne, ga manyan gwamnati, abin kunya ne a ce kana shugaban ƙasa kuma ma har da kai ayin kai kana ganin kai Allah ne, kuma a ce maciji ya razana ka. Yanzu Salisu Salinga, tun da ku yan zuru ne ba ku tsoron maciji, ai kaga ba za ka razana ba. To daga nan shine sai Fir'auna aka yi short meeting, meeting na gaggawa.
Da ci sammai da ƙasai da ma bai nuna da abin da a tsakaninsu, la'ibin, don wasa. Ai na khuluqu zalika halu, ai ko biduni qasadin ila al-madas. Mun ba mu, wato ba mu halitta a cikin wannan hali ba tare da wani manufa ba a ilal madas. Mun halitta sama da ƙasa, akwai manufanmu, akwai target, akwai mission na dalilin halittar sama da ƙasa. Ba haka kawai aka halicce su ba. Wa ibadatullahi, da bayan Allah, wa bainal kuffar, tsakanin kafirai, wal fasaka, da waɗanda yake lalatattu. Fa hum da'iman yurqabuna lil mu'minin, kullum.
Kafirai da fasikai suna ta dakon muminai su mutu, aw du'atul shari, ko kuma kullum kafirai da fasikai suna ƙoƙarin a ce musiba ya samu muminai masu wa'azi. Illa bi hazzin min Allah al-alil kabir, sai dai da rabo ga Allah wanda an maɗaukaki mai girma. Wata rana na je gidan Malam Yawale ranar Juma'a ƙarfe 9 na safe. Shine yake ce mini, zan gaya maka wani magana. Lokacin da Shagari yake mulki, Malam Abubakar Gumi ya je taron Rabidatul Islamiyya Makka. To sai aka shirya za a yi ma malam ko kuma an shirya tentin za a kashe malam. Sai babu waya wannan, sai lallaye. Malam Yawale yana kuka, ya ce min ya ɗauki waya yana kiran malam, ya ce, "Malam, an shirya, kana zuwa airport za a kashe ka." Malam ya ce, "Ku yaushe kake damuwa da wanda Allah ya ce zai sa bashi mala'iku 70,000 su tsare shi? Yaushe kake damuwa? Zuwa na kai." Sai ga malam ya zo airport, har aka ɗauko shi a mota ya zo gida, ba abin da aka yi, amma an tsara komai za a kashe shi. To saboda haka kullum mutanen banza da kafirai da mutanen fasikai, kullum abin da suke ƙoƙari shine wa'azi su ga sun lalata ko sun kai ga kashe shi. Saboda me? Saboda wannan gaskiya da ake gaya musu. Allah ya sauke. To nan shine ƙarshen.
5 da kwata lokaci.
Na'am?
Lokaci ya kai.
Ban ji ba.
Lokaci.
Shine ƙarshen karatunmu da muke na azumi. Kuma mun gode wa Allah, Allah ya ba mu iko har muka kawo wannan lokaci, wanda da yawa wancan azumi da muka yi waɗansu ba su samu wannan azumin ba, Allah ya karɓi ransu. To kun ga haka ne kullum idan mutum ya tashi ya ga cewar Allah ya kawo shi wani lokaci irin wannan mai albarka, ya yi ƙoƙari ya ce to Allah ya sake kai shi wani lokaci irin wannan mai albarka idan akwai rayuwa. Kuma lokaci yana da tsada, ana son mutum ya amfani da lokacin da yake da shi. Ka zama standby a kowane lokaci musulmi, ka yi amfani da lokacinka. Sai an yi haɗari ko an yi rashin lafiya ba, in dai kwana ya ƙare to kawai mutuwa za a yi, ba abin sunan wani mutum wai mutuwa dole. To kun ga babu mutuwa dole, haka ne, dole ne sai an mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowane mai rai an dandana masa mutuwa, sai ya mutu. To sannan muna ma Allah godiya tabaraka wa ta'ala da ya maimaita mana wannan shekara kuma ba mu ikon gudanar da wannan tafsiri da muke yi, da kuma su wayanda suke saurarawa su ma a sauraron ma shi ma aiki ne. Kuma muna roƙon Allah duka abubuwan da muke karantawa ya ba mu ikon mu ci gaba da amfani da abubuwan da muke karantawa. Kun san ita rayuwa a programming ne, kowa riga an tsara masa yadda zai rayu, kuma kowanne da adadin shekarun da aka ɗiba mai da kwanakin da aka ɗiba mai. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Idan ajalin mutum kwana ya kare, ba a ƙara ma mutum da sakan ɗaya ko kuma a rage. In dai kwana ya ƙare, no going back, mutuwa ne za a yi. To don haka dole ne kowane musulmi ya zama na cewar yana ƙoƙari kwata kamanta gaskiya, yana kuma ƙoƙarin ƙara kusanta ga Allah mahaliccin shi game da rayuwar shi gaba ɗaya. Kuma kowane musulmi ya ƙoƙari ya rayuwa irin na musulunci. Addini kuma ana yin shi ne da ilimi, ba a yin addini da ka. Idan ka je gaban Allah ka ce masa baka san kaza ba, Allah zai ce maka ba an aiko malamai ba? In ka ce yanzu babu annaba ba, akwai malamai ba? Malamai su ne suke matsayin kamar annabawan da suka wuce. Saboda haka babu yanzu ma ba hujja ba ne ma mutum ya je gaban Allah ya ce bai san abu kaza ba. Kun gani
Addinin nan addini ne wanda yake na da tsari da ƙa'idodi da sharuɗoɗi. Ba ka iya ganewa, dole sai ka je gurin malamai, kuma mutum ya je ta karatu, da haka ne zai gane, kuma ya rinka tambayan malamai.
Godiyanmu ga kwamitin wannan masallaci, suna matuƙar miƙa godiyansu ga wannan karatu yau da aka kawo yau 27 ga watan Ramadan, hijira 1444, yake daidai da 18 ga watan April na 2023. Muna matuƙar miƙa godiya a ƙarƙashin jagorancin chairman na wannan kwamiti, shine Alhaji Mukarram Gambo Ruma, wanda aka fi sani da Ɗangoten Katsina, yadda malam yake kiran shi.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa man wala wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda bayani ya gabata daga bakin malam, sai kuma sakatarenmu na nan masallaci, Allah ya saka mu kowa da alkhairinsa. Abin da za mu ce shine godiya ne ta musamman ga shi malam da bai gajiya a koda yaushe wurin ba da lokacin shi da gudunmawan shi wurin karantar da mu da tarbiyyantar da mu. Hakika irin wannan aikin shine abin da al'umma take buƙata a koda yaushe.